Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kuna ta izke cancanta, sai zuciya ta lamunta, me san kaso shi ka huta, launin jini kalar hanta, yau ga direba ga mota, Zainaba kin cire tuta, Ayuba ka riƙe tuta, Zainaba kin yi dace, Ayuba ka yi dace, yau ku ake kwatance, daure amarya daure, yau ke ake wajere, gonar ado amare, mai kamfanin turare, a turmi gidan tabare, so ne ya haifi ƙauna, ita kuma ƙauna suna na aure. Soyayya daɗi, shi so bai san wasa ba. Limami yayi, sarki bai kauce mai ba. Ga gwamna ya zo, ni ma ban saurara ba. In gyaɗa sarkin sihiri, in mutu zaki sai sukari. A haske raya gari, tantabara 'yar alkawari. Da goron albishiri za ku ji in kun ba ni gari. Hayama. A ririya me yar sarkar wuya, da gani ba a tambaya.
A'a, hoto.
Aisha Ahmed a bisa sunan Manzon sallallahu alaihi wasallam. An sa mana sadaki 1,000, kuma gashi nan mun kawo zakaran
Sunana Halifa Aliyu Ahmed Abulfatih, ni ne waliyin Aisha Ahmad Idris. Na ba wa His Excellency Aisha Ahmad Idris saboda ya ba wa Dauda Abdullahi Kahutu. Ka karɓa masa?
Na karɓa masa.
Ba abin da zan ce dai sai godiya kuma da fatan alkhairi da duk wanda ya zo wannan taro na kusa da nesa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Da abin da zan faɗa mutane sun gan shi a zahiri, babu wannan ya aka ce, wannan ya aka ce alaka da mutane ko zama da mutane lafiya shine ya nuna muku abin da kuka gani yanzu. Wannan abin.
A iya cewa mai abu ne da abunsa, kamar akwai kenan wata zazzafar waƙa da za a ciro ta nan gaban al'umma su ji game da wannan biki musamman.
Eh, to wannan ai me aka ce shi ma maganar bikin ji kai wancan din ma in Allah ya yarda akwai wani abu da zai fito da izinin Allah na san za ka saurara kuma za ka ji da izinin Allah.
Wato ita ma ba za a sanar ba kamar yadda auren aka sanar.
A'a, kamar dai me aka ce yadda aka yi surprise na wannan kuma abin ya ba da mamaki da izinin Allah. To in wani abu zai zo ma daga baya shi ma za a ji daɗi, tunda abun aka ce surprise ne ya fi daɗi.
Ga shawarwari da manya suka bayar da dattawa, ya ka ji su?
To alhamdulillah, daman cin bakin gurgurdu dai akan su muke. Babu da wani abu wanda muke gota na koyarwa na manyanmu da nasihohi da ake yi. Kaga sai dai mu dora a kai kenan. Fatan da za mu yi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ɗaurin aure gashi Allah ya kawo mu, kuma muna roƙon Allah, muna fata Allah ya ba da zaman lafiya da kuma ya ba da zuri'a ta gari. Aure ne wanda aka yi a bisa soyayya, kuma irin auren da ake so kenan. Kuma muna da kyakkyawan zato, muna da yaƙini da dan Allah subhanahu wataala kan cewa za a samu zaman lafiya. Kuma insha Allah baɗi war haka za a gayyace mu zo a yi bikin sunan Allah ya
A matsayin ku na dattawa, wani shawara za a ba su?
Ai shine yanda Allah ya sa yanzu aka shigo wannan tsarin aure ake murna, to so muke abin ya ɗore ya zama kullum kamar rana ce ta yau. Ya zama rana ce ta yau kullum, kada a ce ai an yau an daɗe kaza, a'a, kullum soyayyar nan ta ƙara ƙarfi, danƙon soyayya ta ƙara ƙarfi, kuma a ci gaba akan wannan tafarki insha Allah. Na'am. Ai to ai ya nuna wato yanda yake da tare da mutane, alama ce ko in ce nuni ne akan yanda yake zama da mutane lafiya. Ai ka san shi na mutane ne, Mutum ne na jama'a, to shi sa ga mutane ga nan ko ta ina an zo wannan ɗaurin aure.
Alakar shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Dauda Kahutu Rarara, shi yasa shugaban ƙasa ya ce lallai lallai a wakilce shi a zo wannan ɗaurin aure domin a musu fatan alheri, domin kuma a nuna cewa ana tare, domin kuma a nuna cewa wannan abu ne wanda yake namu na gida. Kuma muna fatan alheri, muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari, Allah kuma ya ƙara ƙarfafar wannan alaƙa.
To, alhamdulillah, wannan taron da muka yi sunna ne. Fatan da muke, Allah ba su alheri, su aihu kuma su yi arziki da ninki da ninki. Shine abin da zan fara.
Wani shawara za ka ba su kuma?
Shawarar da zan ba su shine, a matsayin na dattijo, shawarar da zan ba su shine asirin su kar kowa ya ji. Duk wani abin da ya faru su kashe a tsakanin su, kar kowa ya ji asirin su in suna haka.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A very big congratulations to Aisha Humaira da santalelan ku dan datsetsen ku, me ake cewa, angonsa, shugaban ƙasa mawaƙa na garin Katsina, wato Dauda Adamu Kahutu Rarara. A very big congratulations to you guys. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya, ya kawo ƙazantar ɗaki. Yau bana manta shekara 2 kamar haka Aisha Humaira ita ta fara posting bidiyon ɗaurin aure na da na yauwa. Sai kuma magana na na ƙarshe, let me use this opportunity in aika saƙon abubuwan da suke faruwa recently a social media ɗin nan. Yawa, shi sharri ɗan aike ne, idan ka aika ka jira shi yana dawowa double folds. In ya tashi dawo maka, ba lallai ya dawo maka in ka aika zai dawo maka daidai wanda ka aika ba, zai iya dawo maka fiye da abin da kai. So in baki son a yada tsiraicin ka ko baki son a yada tsiraicin, no matter how, no way, no how, you ought to remove your hand a cikin yada tsiraicin wasu. But if you take part, we are all human beings, dukkanmu we all have skeleton in our cupboards. So yau kun haɗa baki an yaɗa na wannan, gobe za a haɗa baki a yaɗa naki. That's how life is, and karma is a bitch. When karma finds you, sai kin gane Allah ɗaya da yake. And depression is real. Depression is what is real. Shi yasa ni I won't take part in bullying people because I was once in that state they are in right now. I was once a victim and I was traumatized, at the same time depressed and dealing with anxiety and disorder. So ni abin da ya sa mutane za su ringa cewa ba ki da zuciya, ke san da aka yi miki bidiyon saba sabulu, people were laughing. Well, waɗanda suka yi su suka ga za su iya, za su they are, and I can't stop them. So dan ni yanzu ban fito na yi dariya akan wani kaddara da ta same su ba, kar ku ga laifina. Haka nake, ina bin koyarwa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ba a rama sharri da sharri. Kuma menene, duk wani abun da aka yi maka ya zame maka alkhairi, so it's fine. Duk wanda ya ga zai yi abu ya je yi, but ya sani kan cewa wannan abubuwan da kuke yi as a generational something. When you bring me down, make sure baka san kusanci na da Allah ba. Idan ya tashi dawo maka, it's coming back double or triple and you won't like it. So before you get your hands dirty, ya kamata ka san me kake. A word is enough for a wise. A very big congratulations to my people. Mwah. I love you all.
Dauda Kahutu Rarara mai waƙa. Wallahi azim, Rarara bai taɓa burge ni ba. Tun da nake na ji yayi abun da ya burge ni irin wannan. Jama'a, ku zo ku ji. Rarara yau yau ɗin nan ana ɗaura masa aure da Aisha Humaira. Kai, wannan abun ya burge ni. Wallahi Rarara, karo na farko da kai abun da ya burge ni sosai, kai dattako sosai, duk da bana yin kama, duk da bana yin ka a ra'ayinka, a wasu ra'ayoyinka na siyasa da sauransu. Adalci, ko baka yin mutum a wasu abubuwa da yake yi, idan yayi abu na mu zo a gani, ya kamata a fito a jinjina masa. Adalci kenan. Duk da dama ita Aisha Humaira wallahi bata daga cikin mata masu rawan kai, masu shiga anyhow, masu zubar da mutunci. Gani ka burge mu sosai, sai dai ka mana basaja, ka mana bazata.
Danfo yaya, Danfo FKG yaya, yaya, yaya ake ciki? Danfo FKG yaya, yaya ake ciki? Oga fa ya ce a bar masa kayansa. Hakkinsa ne sama da ita oga. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba ku zaman lafiya.